Sharhin labarai daga Jamhuriyar Nijar. A yau za mu tattauna ne dangane da wasu manyan batutuwa da suka taso a Jamhuriyar ta Nijar. Batun ɗibar haraji ko kuma tatsar wani haraji daga kuɗaɗen 'yan Nijar shi ma ya ja hankalin al'ummar Nijar a wannan lokaci. Sannan Firaministan Jamhuriyar ta Nijar ya sanar da dakatar da ba da lasisi ga masu haƙar zinari a Nijar. Wannan dai na zuwa ne bayan da Nijar ɗin ta fahimci cewa wancan haƙar zinare da ake yakan janyo ma Nijar ɗin asara. Sannan kuma batu na uku shine Jamhuriyar ta Nijar ta dakatar da wato ganawa da ƙungiyar ECOWAS. Sannan ita ma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta dakatar da tura wakilanta Jamhuriyar ta Nijar bayan da ta fahimci sojojin ba sa buƙatar tattaunawar da wato ƙungiyar ta ECOWAS za ta yi da su. Wannan kuma ya ja hankalin 'yan ƙasa cewa me yasa sojojin ba sa son Jamhuriyar ta Nijar a ƙara tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Wannan dai batu na ci gaba da jan hankulan 'yan ƙasa ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda za mu tattauna dangane da batutuwa guda uku. Batu dai na farko shine abun da ya shafi wato tatsar wani haraji daga cikin kuɗaɗen 'yan Jamhuriyar ta Nijar wanda za a dinga yin sa ta bisa wasu layukan wayoyi na sadarwa a Nijar ɗin. Kuma dai ma sanarwar ta tabbatar da cewa wato tuni aka fara tatsar irin wannan haraji, wanda kuma mutane ke ganin cewa tamkar hakan ba zai ma 'yan Nijar da dama daɗi ba. Tuni ma dai wasu sun fara koka dangane da mulkin na soji, inda suke ganin a lokacin mulkin dimokuraɗiyya ba a musu irin wannan tatsa da tsifa. Sai dai kuma ana ganin cewa dole ne al'ummar na Nijar su jure kan wannan al'amari domin samun cikakken 'yanci. Sannan batu na biyu, za a iya cewa Firaministan Jamhuriyar ta Nijar Mr. Lamine Zeine ya tabbatar da wato rahoton da ke dakatar da ba da lasisi ga wasu kamfanoni masu haƙa zinare, wanda za a iya cewa Jamhuriyar ta Nijar dai a kwanakin baya ta yi haɗin gwiwa tsakaninta da wani kamfani na ƙasar China bayan korar wato Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar. Wannan kamfani dai na China zai dinga haƙar zinare ga Jamhuriyar ta Nijar ana wato biyan sa, ba kamar yadda sauran wato ko kuma jamhuriyar ƙasashe ke yi ba. Za a iya kasancewa dai yanzu kamfanin zai dinga aiki ne da gwamnatin ta sojin Jamhuriyar Nijar. Bayan ga wannan kuma dai a kwana-kwanan nan Firaministan ya sanar da hana dukkan lasisi ga koma wani kamfani ba tare da wato sanar da ranar da za a dawo da wannan bayar da lasisi ba. Sannan dai za a iya cewa haƙar zinare dai yanzu illa wa wato gwamnati ce za ta yi ba, ba a yadda wani kamfani ko kuma wata ƙungiya ta zo ta fara haƙar zinare a Nijar ɗin ba. Hakan dai ana ganin mataki ne da zai taimaki ƙasar ƙwarai da gaske. Wannan su ne batutuwa da suke da matuƙar muhimmanci a wannan sati, musamman ma a Jamhuriyar ta Nijar da ake ganin tana kan wani ƙadami wato na cikin yanayi na rayuwa. Yanzu haka dai za a iya cewa batun tattaunawa da ake tunanin za a sake yi don warware matsalar takunkumi tsakanin Jamhuriyar ta Nijar da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS ba zai samu ba a wannan sati, kasancewar ƙungiyar ta ECOWAS dai ta ɗage tura wakilanta Jamhuriyar Nijar duba da alamomi da take gani na sojoji ba su da niyya ta a sake tattaunawa. Tamkar ma dai sojojin ba sa buƙatar irin wannan tattaunawa don warware bakin zaren. Ko me ke kawo irin wannan matsaloli da za a iya cewa duk da halin da 'yan ƙasa ke ciki, amma su sojoji ba sa buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS domin dai a zauna a lalubo bakin zaren. Mutane da dama dai daga wato ƙasashen Afirka, musamman a Najeriya da arewacin Najeriya, suna da fatan cewa wannan ƙungiya ta tattauna domin warware dukkan matsaloli da kuma cire takunkuman da ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin. Sai dai kuma sojojin ba sa bata goyon baya.